Wa ma lahum min nasirin. Ba ma annabawa ba, wallahi hatta Sheikh Jafar ba a kashe shi ba sai da ya gama ma Allah aikinsa. Hakanan Malam Albani ba a kashe shi ba sai da ya gama aikin da yake ma Allah. Kafin su gama ba ka iya taɓa su. Shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa wa an jainar ladina amanu wa kanu yattaqun. Don haka in ka dubi mutuwar Sheikh Jafar, da a ce yana da rai, babu wani abu sabo da zai kawo saɓanin wanda da ya riga ya yi, ya riga ya gama komi, saboda babu wani babi wanda bai taɓa ba. Haka in ka dubi Albani, shi ma kafin rasuwarsa ya yi ƙoƙari kusan duka babukan musulunci ya gama taɓa su. Don haka yasa kisansa ya zamanto tukuici ne na Allah Tabaraka wa ta'ala gare su. Wato Allah Maɗaukaki ya baka kariya a lokacin da kake isar da saƙonsa, bayan ka gama sai ya ma tukuici da mutuwar shahada. Amma fa shi kafiri bai yi nasara ba. To wannan alƙawarin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zo cikin bayanin Bin Baz, yana Majmu'u Fatawa, mujallar 8, shafi na 150. Hakan nan Fatawa Lajna, mujallar na 26, shafin 36. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin manzon Allah, babu irin ƙoƙarin da ba a yi ba a ga cewar an naƙasa Annabi Muhammad, a ga cewar an cutar da manzon Allah. Amma abin da zai gwada maka wannan bayani da muka gabatar, duk waɗanda suke ta ƙoƙarin kisan manzon Allah tun yana Makka har ya yi hijira ya koma Madina, ƙoƙarin ake ba dare ba rana. Allah bai ba su nasara ba. Ana nan sai da aka tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, aka samu wata Bayahudiya ta sanya guba a cikin nama ta kawo shi ga manzon Allah. Ta kawo wannan naman ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya karɓi wannan nama ya ci. Bayan ya ci naman, sannan jikin naman yake ba da labarin cewa an sanya guba a cikinsa. Nataqati zira'u wa akhbaratin nabiyya bi annaha masmuma. Kafar akuyan take gaya wa manzon Allah an sa guba a cikinta. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa nama a bakinsa, famtana min al-istimrar fi akliha, sai manzon Allah ya daina, ya zama bai daina, bai ci gaba da ci ba. To amma wannan nama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a bakinsa,